To, jama'a salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko ina nuna farin ciki na. Duk lokacin da kira taro a ƙofar gidana ana zuwa fada. To yau ma kamar kullum. To amma kuma yau an dai tare a fada ta. Amma makasudin taron na yau mun kasa ku ne masawar malam. Idan mutum ya je wanda duk bai gani a nan ba makwacinsa, to sai ya bai labari. A saurara malam zai muku jawabi. Yawwa, riga ta bismillah.
To, kamar yadda mai gari ya faɗa, ni ne na masa magana cewar a tara min jama'a. Ina da jawabi. Kuma ga shi an tara jama'a, amma na ga mutane da yawa sun tafi aikin gona, sun fi karama aikin gona akan kiran mai gari. Wannan ma haramun ne, wannan ma haramun ne. Mutum sai ya ci wuta akan wannan. To, abu makasudin da ya sa na ce a tattara, wanda bai ji ba a gaya mar. Kamar yadda kuka sani, mu dai ba gona gare mu ba, buzu ne da mu na roƙon Allah.
Ya gafarta.
Kuma mun roƙi Allah, Allah ya amsa, damuna bana ta yi kyau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
To don haka duk wanda ya yi girbi, to a gaya masa da sharaɗi daminsa na farko na malam ne. In yana son albarka, daminsa na farko ya kawo gidan malam.
Hannabi ma ya kawo.
Idan ya kawo, to shi Allah ya hayar da shi.
Sa mu dace.
Amma ina mai tabbatar muku, wanda duk ya kangarewa wannan zance, to damuna mai zuwa sai dai ya ga ruwa a gonar wasu.
Subhanallah. Ba wai ba zai yi malam.
Wannan shine jawabin da na ce a yi.
To shi kenan malam. Shi kenan malam.
Kuma na ce a tara mun ku in gaya muku da bakina, don ma kar a ce ƙala wane ƙala wane.
Gaskiya ne.
Alkawata malam.
Karama kallah.
Wajibi ne a kawo min damin farko.
Shi kenan malam. Ya ba ku. Ai kowa da ya
Wanda duk ya kuskure wannan, Allah ya kai mu shekara mai zuwa muka roƙi Allah, sai dai ya ga ruwa a gonar wani.
Subhanallah. Subhanallah.
Ca nake banan da aka ga fari ba ni aka zo aka samu ba ne?
A sosai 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 kuwa, sosai kuwa.
To, ban haka jawabin kenan, ranka ya daɗe, bagana kenan.
To shi kenan. To shi kenan. To jama'a, daga bakin mai take nan.
Na'am.
Wane ga yawa wane.
Na'am.
Yanda ya bayyana duk wanda ka samu makwacinka haka za ka gaya masa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Yawwa, eh, haka za a yi.
Gaskiya an gama.
Hakan za a yi.
Na gode. Eh, Allah shi kenan ma.
Hakan za a yi.
An gama.
To, to, to shikenan.
Eh, shi kenan sai Allah. Eh, ba komai. Eh, sai muna addu'a.
To,
Eh. A mata baraki ba.
to a kwaso adda.
Eh. Yau.
Eh, istighfari.
To, shi kenan.
Marka.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya lau, ina gajiya.
An wuni lafiya?
Alau, ya mutan gidan ne?
Wallahi Allah. Wallahi kowa simil.
Wallahi yayi kwana biyu na ga ban ganki ba.
Ni ma na ce shiru.
Eh, nace bari in zo mu gaisa. Ya Nafisa?
Wallahi lafiya ƙalau, tana ciki.
Madalla. A'a, Nafisa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Kina lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ashe kina ciki?
Wallahi ina ciki.
Allah sarki.
Nafi, kawo mata ruwa. Na'am.
Ni ko yaya?
Na'am.
Anya ku abin da yake damuna ku iya damun ki. Ina ruwan Nafisa. Na gode. Allah sarki, ina ruwan Nafisa.
Zan je gidan su Mubi.
Kar ki daɗe dan Allah.
Ba zan daɗe ba.
Ya gaishe ta.
To sai kin dawo.
Wallahi kin san Allah, na rasa yacce zan yi. Wannan matsalar da shi nake kwana, da shi nake tashi. Duk inda na wuce a karkarar nan nuna na ake. Ita ma kanta tana wucewa haka ake nuna ta. Duk karkarar nan ba wanda ya kai ta girma.
Kai. To amma kuma akwai mafita. Kin gani a can unguwar mu ko? Wallahi akwai wani malami ya zo. Malamin nan sha yanzu magani yanzu. Ana ta zuwa gurinsa yana wa mutane magani, ke ni ma na je. Ai zuwan da ne na ji daɗin abin shine isa dalili ke nake ga na zo gurinki. Na ce bari in zo ko Allah ya share mana hawayen isa.
Ai dole ne a tafi. Gaskiya na ji daɗin zuwanki.
Yanzu ki gaya wa mai garin ai ba matsala ne ko?
A'a, a'a, Allah ya yarda ba zai ce ba. Allah ya yarda ba zai
A'a, yaron malam.
Kare karamakallahu.
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Malamai.
Masha Allah.
Magada annabawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ala saka da alheri.
A ɗalibai ne, ɗalibai ne.
Ana ƙoƙari. Ah, malamai ne.
Alhamdulillah.
Karamakallahu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na'am, na'am, na'am.
A karamakallahu.
Na'am.
Kuma ba a shigo fada ba. Jiya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba a shigo fada ba.
Ai wato ainihin na je nan unguwar gabas ne. Na je wajen Malam Minshawi.
Eh. To alhamdulillah.
Eh, mun dan tattauna bisa wani umuri na al'amura na malamai.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah.
To a karamakallahu, a rashin shigo wannan da baka yi ba fada.
Na'am. Na'am.
An fa zo an yanke wani hukunci na ba daidai ba.
To.
Ni fa a gani na.
Hukunci?
Eh, ƙwarai kuwa.
Wani hukunci kuma?
Shi akaramakallahu namu na ainihi na garin nan.
To, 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 to.
Shi ya zo da hukuncin cewar duk wanda ya noma a garin nan, damun farko da aka girbe, to akai gidansa.
Na'am.
Kuma mai gari ya yadda, kuma mu ma mutanen gari mun ji kuma mun yadda.
To.
To kai da baka zo sai na ce to bari yanzu in sanar maka.
Na'am. To ainihin ni abin da ban fahimta ba.
Eh.
Ya za a yi ba bin Allah su je gona su dukufa su ta noma ba ji ba gani, kuma sannan su ɗebo amfanin gonar da Allah ya azurta shi da shi su je su baiwa wani ƙato? Wannan al'amari bai yi ba.
Ai akramakallahu, wato abin ma da ya ce duk wanda bai yi kai masa wannan damon na farko ba.
Na'am. Na'am.
To fa idan Allah ya dawo da mu shekara mai zuwa.
Na'am.
In za a yi ruwan sama to banda gonarsa.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin munkiri ne?
To.
To wallahi bari in gaya maka, ƙwayar gero bana bayarwa. Duk abin da zai yi yayi. Ka gane ko? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kai
Allah ya isar da komai. Shi ne ya isa i faɗi wannan abu, wannan harka ce ta shirka. Allah ne yake saukar da ruwan sama ga kowa, yake badawa ga wanda ya so. Amma shi wannan saboda munkiri ne, yazo yi wannan magana. Subhanallahi. Ban ji daɗin wannan magana ba ma da ka faɗa min da wannan.
Ka yadda dai gonarka ka ai ruwan kai.
Ya isa ice ba za a yi ruwa a gonata ba. Allah ne yake yi fa, ya je duk abin da zai yi.
To.
Ka ji ko? Abin da zan faɗa maka kenan.
To shikenan.
Insha Allah.
To shikenan.
Insha Allah.
Shikenan, amma dai mu to.
Insha Allah.
To shikenan.
Eh.
To a gaida gida malam.
Eh, aje a gaya masa.
A gaida gida.
Eh, a gaya masa.
A gaida gida.
Insha Allah ba abin da zan bayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
A'a, Wadago, sannu Wadago.
Assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam.
A'a, Wadago ana tafe.
Allah ya gafarta malam. Wallahi ko malam. Barka da yamma. Ya gari?
Madalla, ina lafiya?
Ya jama'a?
Madalla, madalla.
Masha Allah. Masha Allah. Wato abin da yake tafa da ni akan noman albasar nan ne da aka kammala.
A'a, ina zuwa. Ai, ka bari ƙasa har ta gaya mana.
Allah ya gafarta malam.
Eh, bari ƙasa ta gaya mana.
Ƙodago,
Allah ya taimaki malam.
a nan ɗauki guda.
To,
To, batun ciniki ne na albasa da za ku yi ko?
haka
To, tabbas wanda da ka zo. Wannan ciniki da za a yi na albasa akwai ƴar kitimurmura a ciki. Amma yanzu zuwanka in Allah ya yarda za ta kau.
ne. Allah ya gafarta malam.
Eh, abin da za a yi ƙodago, yau muna wace rana ne?
Yau Laraba.
Yau Laraba?
Yau Laraba eh.
Laraba ta bawa ranar samu. A ka yi ƙoƙari. Ai ƙodago kan sa'a kake. Ita kanta tafiyar sai aka yi ta a Laraba.
Alhamdulillah.
A sannu ƙodago.
Alhamdulillah.
To abin da za a yi, zan maka kwanan wuridi a daren nan.
Allah ya gafarta malam.
Da safe a yi ƙoƙari a samo jan zakara guda biyu.
Na'am.
A samo inda manja a haɗo da shi.
Za a samu insha Allah.
Idan na kwana Alhamis, to Allah ya kai mu Juma'a za a yi sadaka da su.
Allah ya gafarta malam. An gama.
Wannan ciniki za a yi shi, kuma ƙodago za a yi nasara, kuma albasarka kamar ta sayu.
Allah ya gafarta.
Ina mai tabbatar maka da cewar a ƙauyen nan ba za a samu albasar da ta yi darajar taka ba. Kar ka ji komai, a je a yi, a je a yi.
Godiya nake malam. Godiya nake malam.
Yanzu za ka ɗan ba da wani abu na kafin alƙalami. In Allah ya sa an ci kasuwar albasa zan gan ka.
Allah ya gafarta malam. Wannan al'amari kai amma malam na ji daɗi. Malam to a yi haƙuri da wannan malam. Wannan ƙoƙari malam ga wannan.
To, to, to ƙodago.
Masha Allah. Malam ga wannan. A yi haƙuri da malam.
A'a, kar ka damu, kar ka damu.
Yawwa.
Ai daman kai ƙodago na wajena ne.
Masha Allah. Sai Allah ya saka da
Eh, to, ai ƙasa kan mu Allah ya hore mana.
Allah ya saka da Na gode.
Eh, eh, to, amin, amin.
Na gode. Allah ya ƙara lafiya malam. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
To, sai na ji ka, sai na ji ka.
Allah ya ba mu insha Allah malam. Insha Allah malam.
Eh.
Na gode. Na gode. Na gode. Na gode.
Kin banza, alwadaran naka lalace. Shi yasa ni a garin nan ba ruwana da wata noma. Jahilai su ta kawo ina ci. Ka je ka gama aikin nomanka kuma ni ka kawo. Kun ƙi Allah kun ƙi ma'aiki, ni zan muku abin nan. To, mu zuba mu gani.
Nace ina da zan je gidan mai unguwa. Ina wani yaro share share na wani mara hankali na gidan mai unguwa.
Eh, eh.
Shine alamar rasuwa.
Allah sarki.
Can zan je zan yi jana'izar sa.
Allah ji ƙanshi. Ji ƙanshi. Malam, ina so in yi magana da kai kuwa malam.
Na. To ko dai ki bari ko kuma dai in dai ba doguwa bace to ki menene?
Malam, maganar yarinyar nan. Na gaji da ganinta tana kai kawo a gabana.
To banda abinki. Sha'ani wannan Allah mutu ai mutum dai ai ba a zuwa ai talla mace ko bari a ce za a je a mata shela a nema mata miji. Kawai a ci gaba da addu'a kuma a mata addu'a Allah ba ta da magana.
Malam, ai muna addu'a.
Eh haka na gane.
Malam, akwai ‘yar uwata da ta taho.
Na'am.
Ta ce akwai wani malami da ya zo. Yana ƙoƙari.
To na ji ai wannan wanda zo daga baya bayan nan?
Shi ne na ce malam ko za mu je ne. An ce yana ba da fata'i. Eh, shi fa.
To shi kenan.
Tafi ne.
To haka ne. Mutum ba ya ƙinta mutane da aka kama ɓarawo.
Haka ne.
Tun da haka ne ba zan taka miki birki ba. Ai lalibe ne a duhu.
Haka ne.
Irin wannan dama in ba a je an jarraba ba, komai dama jarabawa ne. A jarraba.
Shi kenan. To shi kenan malam.
In an dace shi kenan. Ya abin da ma ya dace ne.
Shi kenan. Allah ya da za a yi dace.
To shi kenan.
To malam, a dawo lafiya.
Haka za ku je ɗin. Eh ku je.
Allah ya tsare.
Allah ba.
Yawwa.
Barka dai.
Assalamu alaikum.
Jimana. Haka fa zan ga kana wani take-take a garin nan. Sai mu haɗu ma gaisuwa sai ta gagara ka min wani shan ƙanshi.
To bawan Allah, me ya zafi haka? Kai mu'amalar ka ne mu'amalata. Na'am.
Mutawakiluna.
Na'am.
Ka fita daga idona. Billahi lazi ka fita daga idona. Tun zuwa na garin nan iyakar ta ka ce ni baƙo ne. Kuma tun zuwa na garin nan na ga ka ne mun gani gani. Sai in ji magana a can, in ji gulma a can, in ji munafurci a can. To nan da ka ganni ba ni da kyau, Alkur'an ba ni da kyau. Yanzu ne sai in sabauta mutum.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bawan Allah, kai ka damu da rayuwata, ni ban damu da rayuwarka ba. Bawan Allah, duk abubuwan da kake yi a cikin al'umma ba abubuwa ne fa masu fa'ida ba. Kana ɗora mutane a turba mara amfani saboda ana nusashe da mutane, sai ka zo kana jin haushin mutane. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Babu ruwana da kai baƙo ne. Idan kai baƙo ne kana aikin alkhairi, ai abin alfaharinmu ne. Amma tunda ba shuka alkhairi kake yi ba, kaga dole ne mu yi maka wa'azi, mu gaya maka gaskiya. Na'am.
Ai da na ga takun mutum nake gane. Tun da na ji kana maƙale murya, kana wani daddaƙile murya, in za ka saki muryarka ka saki muryarka a ƙasar baƙaƙe Allah ya yi ka. Bari in gaya maka, babu shegantakar da ban gani ba, babu shegantakar da ban sani ba a yawon karatu. Mun gan ku iri-iri kun fi cikin carbi. Amma dai ina gaya maka, hawainiyarka take yayi ramata. Alƙur'an ruwa sai an tauna ma in kai wasa.
Ni kake faɗawa haka?
Na gaya ma.
Ni kake faɗawa haka?
Ruwa sai an tauna ma wallahi.
Yanzu kai bawan Allah, kai baka ji kunyar abin da kake furtawa ba a yanzu.
Baƙin ƙarfe zan sa ka ciki.
Allahu akbar.
Alƙur'an za a ganka kan. Shige ka tafi.
Bawan Allah, idan ba bakin ƙarfe ba, idan a gidan rodi za ka saka ni, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka ji ko? Na fa san irin ku iri iri fa, bawan Allah. Allah wannan bawa naka, Allah ka shirye shi.
Allah ya taimaki aikin malam.
Barka zuwa.
Yawa.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ina lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Madalla.
Ya aikace aikace.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Eh.
Karamakallahu batun nan ne ya zo da ni na maganar da kai a gaban mai gari, kowa zai dinga kawo dami na hatsi.
To alhamdulillah naka ya zo kenan.
A'a, ai ba wannan ba ne.
To.
Wato akaramakallahu malam Mutawakkilu baya ƙaunar ka. Baya ƙaunar ci gaban ka a garin nan. Wannan batu da kai kowa ya amince a gaban mai gari. Amma yanzu malam Mutawakkil yana bi ɗaya bayan ɗaya yana gaya wa mutanen garin nan cewa kar su amince da wannan abin da ka zo ka faɗa. Kuma shi ya ce ko kowa zai amince zai kawo, shi ba zai kawo ba, sai dai kar a yi ruwan a gonarsa. Amma shi da ba zai kawo ba. To daga jin wannan zance na ce ni ba zan iya ƙyalewa ba, sai na zo na sanar da kai.
Tam.
Na haka malam sai ka tashi tsaye akan malam Mutawakkil, ba ƙaunar ka yake. Ƙaunar ka yake ba.
Mutawakkilu ɗan gidan Sahura.
A wasu kenan. Sahu.
Ai sunan gyatumarsa Sahura.
To Sahura.
To ai ko ina mai tabbatar maka da cewa sai na sabauta shi.
Ya ji a kansa. Ya ɗauko kansa.
Ai ko sai na sabauta shi.
Ƙwarai kuwa.
Ina gaya ma.
Insha Allahu malam ba wanda zai ji ni.
Ina mai tabbatar maka da cewa ka yi gum.
To.
Shikenan malam, in Allah da wannan batu ba wanda zai ji. Zan yi shiru da bakina.
In ka ga ai kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha, amma kai idan ka gan shi yana tsince-tsince, kai ka san ni ne.
To haƙiƙa. Haƙƙo.
To kuwa zan tabbatar maka da ni ɗin ni ne akan Mutawakkilu.
Zaka aikata.
Iye,
Haka aka yi. To akaramakallahu, ni nawa hatsin na iya kawowa ko da an jima ne?
an yankan ne?
Eh, na sa dai ai saboda naka ma na ce a fara yankawa.
A kawo, a kawo, in aka kawo ɗakin nan
To shikenan. Nakan na ce eh.
na kudu, a nan za a sa shi.
To shikenan. Akaramakallahu. To dai ka ji abin da yake faruwa.
A'a, kar ka damu, wannan ni da kai ne.
To ni zan koma. To.
Amma Mutawakkilu kaga ya bi gari da ƙafarsa, to ni ne.
Ai ban isa wani ya ji wannan zance ba. Ni ɗin banza ba zan iya ba.
Iye,
Ba zan bari wani ya ji ba akaramakallahu. Ni zan koma.
to, ka gaida gida. Na gode, na gode. Ka ga ɗan matan nan ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Uzairu ne?
Karamkal ni na walla.
Sannu Uzairu.
Ya ga malam.
Sannu Uzairu. Sannu.
Na wani malam.
Ina lafiya?
Alhamdulillah. Wato mallam wani abu ne shi ke tafi da ni.
To,
Wallahi wata musiba ta same ni wallahi.
to ina zuwa. Ai mu nan ba biya ne ake mana ba. Ai ƙasa ta san komai.
Karamakallahu.
Eh. Hukunna turaban. Eh. Tam. A kan maganar yarinya ne da kake nema ko?
A'a mallam ba shi na ba.
Tom. Aha. A kan maganar rigimar gado ne da ake a gidanku.
A'a mallam, wallah ba shi na ba.
A kan maganar gona ce.
A'a wallah mallam, shi ma ba shi na ba. Wallah ba shi na ba.
To a sa ni a hanya.
Yawwa mallam. Wallahi wato awaki na aka tarkata su gaba ɗaya aka ɗebe.
A'a, shi sa ƙasa ta yi gaskiya. In na buga ƙasa sai in ga ƙaho.
Karam kallon.
Da na buga sai in ga ƙaho. Ashe, kuma na ga kai ba sarkin fawa ba. Shi za ka ji ban maka maganar ƙaho da nake gani ba.
Malamai ke na ƙwale ma.
To wa'annan tumaki naka har da mai ciki ko?
Akwai mai ciki wallah, wallah akwai mai ciki.
A hau. Gabas aka yi da su.
A ɗauka lada a karam kallon kenan.
Gabas aka yi da su.
A karam kallon.
Kuma tabbas an nufe ka da sharri. Domin ga su can an nufi Makole, kasuwan Makole da su.
Subhanallah.
Idan baka hanzarta ba, an yi aiki a kai, ina mai tabbatar maka da cewar sun mula.
A taro su malam. A taro su.
Yanzu ka zo da wani abu?
Eh, na ɗan zo da ɗan ita kaɗai ta mallam. Baya wa a karam kallon. Su kaɗai na.
Ko
2,000 na. Eh, 2,000 na.
to ya za a yi kenan? Yanzu za a yi aiki, ba ba za a yi ba.
Ta
Saboda a taro su zai fi, da kansa zai juyo zai kawo su.
mallam.
Wanda ya ɗauka haka zai dawo ya kawo su.
Mallam, mallam.
Idan aka je idan sun dawo ɗin a zo a yi wani abu.
Zan zaka in ƙara in dawo in ƙara wasu insha Allah mallam. Na'am.
A je, ai zai zo, da kansa wanda ya ɗauka zai dawo da su.
To a karam kallon. Masha Allah.
To kuma in ya dawo zai dawo ne cikin dare, don haka kada a ɗaga kara.
Na'am. Insha
Tunda dai kai buƙatar ka ai su dawo.
Allah. Wallah su dawo mallam.
To in ya dawo da su sai a ƙyale shi ya juya.
Insha Allah.
Eh, to abin da za a yi kenan a tashi a je.
Yawwa. To na gode mallam.
Eh, babu damuwa, babu damuwa, babu damuwa.
Allah shi taimaka. Sai an jima. Yawwa mallam. Na gode. Tashi lafiya.
Na gode.
Iska na mahal wahal mai kayan kara. Kaga asara kan asara. Wallahi ka rasa tumaki kuma ga dubu. Bacci na zan haddam yau. Je ka. To sannun ku fa.
To Allah gafarta malam.
Sannu. Sannu.
Wallahi ƴar uwata ce na rako. Na zo gare ka saboda kwanaki da na zo na ji daɗin aikin nan malam.
Ƙwarai kuwa.
To shine sai ta zo tana mun bayani akan yarinyarta. Tana da ƴa budurwa amma ba mashinshini. Sai na ce da insha Allahu akwai wani malami da zan kai shi gurin. Da izinin Allah za a samu waraka.
Ƙwarai kuwa.
Gata.
A'a, ai ba sai ta yi bayani ba. Ai mu nan ba sai an yi bayani ba.
Shikenan.
Ai daga ganin abin wato nari ɗinta ne ya danna hawa'i.
To.
Tabbas.
Ikon Allah.
Ai shi ne matsalar da aka samu yarinya ta samu nauyin ƙashi. Amma abin da za a yi shi ne,
To.
za ku zo ku karɓi rubutu. Zan rubuce mata Yusufa ta shanye. In ta sha Yusufa na haɗa mata da Kahafi, ai ina mai tabbatar muku zuwa ayar ƙarshe sai wani ya magana.
Kin gani ko? Bayanin da ne miki ke.
Kuma bayan Allah ya sa an dace an samu wani, to a yi ƙoƙari kuma sai a zo a gaya min sunansa. Sai in samu in zana shi cikin wakafau in ɗaure shi.
Ai abin da ake so kenan.
Ai ana zana shi cikin wakafau to kuma shikenan sai abin da ya miƙo.
To Allah.
Ai duk abin da aka ce ya miƙo zai miƙo shi. Eh, to yanzu za a ba da kafin alƙalami.
Yanzu abin da Allah ya hore sai nawa ne? To ba laifi malam gashi.
To, madalla, madalla, ba laifi, ba laifi, ba laifi, ba laifi.
Taimake mu. Sa mun zo a sa'a. A dage mana malam, ai mana addu'a.
Eh, babu laifi.
Yarinya na idan Allah ya bata. Saurayin na malam ai kai dai kawai ba magana.
Abin da za a yi,
To malam.
idan aka yi wannan rubutu, a tabbatar an tsare ta ta sha, in ta sha ta shafe a jikinta, a nemi turare ɗan duwala a haɗa dukka ta shafa, in za ta fita ta rangaɗa kwalliya.
To. To malam.
Insha Allahu za a dace.
To Allah ya sa mu dace malam.
Za a dace.
Ke so kenan. Tashi mu je.
To, to, a sauka lafiya, a sauka gida, a gaida gida.
To mu Allah gafarta malam, mun gode, mun gode. Sai Allah ya dawo da mu. To Allah ya taimake mu.
To, wannan malami ikon Allah.
Wahala, wahala, kai. Ɗan adam ɗin duk da yake Allah, wallahi tallahi ba zai ga daidai ba. Magana wani ta yi nauyin ƙashi, ni ko ku ban ita ku min rage ma. Alƙur'an ku sake ta arha kwashe zan, ƙarya ce ƙaryar banza. Amma yanzu ma hakan za a yi. Idan suka kawo kuɗin sai in ce aiki ya yi a kaina. A tuntuni ba zai ta ƙara in ƙara cikin barga ba.
Ai watakan Malam Mutawakkilu, abin da ya bani mamaki.
Akramakallahu. Na'am. Na'am.
Da na zo gari sai na ga gari duk ya canza, alhamdulillah an samu ci gaba.
Alhamdulillah gari ya canja, to amma kuma akwai wani abu da yake damuna.
Eh, to ikon Allah.
Akwai wani bawan Allah, gashi dai baƙo ne amma ba gudun baƙo muke yi ba.
Na'am.
Amma dai ya zo da wani kulumboto da wani surkulle.
Ikon Allah.
Ya zo gaba ɗaya ya nannaɗe mutane. Al'ummar waɗanda Allah ya sa suke da ƙarancin ilimi da ma waɗanda ba su da ilimin.
Na'am.
Ya shiga zukatansu wato ainihin ya yi katutu. Sai abin da ya ce musu. Wato irin idan suka je wai irin mutanen nan da Allah ya rufe zuciyarsu gaba ɗaya suka manta hanyar Allah, suka ɗauka bokaye da ‘yan bori masu tsatsiba-tsatsiba su ne suke yin abubuwa wanda za su warkar da jama'a.
Subhanallah. Subhanallah.
To wannan turba ya bi.
Asha, asha. Watakan dai kana nufin irin malaman na 'yan tsubu.
Su kuwa.
Subhanallah. To ai kuwa Malam Mutawakkili ya za ku ƙara Ƙyale irin wannan ɓanna tana afkuwa a gari da irin ku a gari.
Ai wato dan uwa, al'amuran al'umma da kake gani yana da wuyar sha'ani.
Gaskiya.
Ni alhamdulillahi ba alfahari ba, Allah ya azurta ni da ilimi daidai iyana ba.
Na sani malam, duk tare muka yi karatu.
To amma idan na ce zan kalubalanci wannan bawan Allah, su wa'annan mutane da suke kewaye da shi, suke jin maganganunsa, suka ɗauka maganarsa ita ce fiye da dukkan wata magana da za a kawo musu ta fahimta, ba za su yarda da abin da na faɗa ba. Shi yasa sai na ja baki ne shiru, kullum dai ina yin addu'a Allah Ubangiji ya kawo wata sula da za ta kawo min wannan waraka domin mutane su fahimta, su faɗaka, su gane cewar wancan mutumin munkiri ne.
Maganar gaskiya malam Mutawakkilu, kai kanka akwai kuskure a tattare da kai.
Na'am. Na'am.
Domin ka sani ilimi amana ce da Allah yake ba bayansa.
Na'am.
Bai kamata mu zuba ido a ƙyale ɓarna tana afkuwa a doron ƙasa ba.
Na'am.
Dole ne mu yi wani abu, ko da ba za ka shiga cikin al'amarinsa ba, to mu ba wa al'ummar garin ilimi.
Na'am. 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 Na'am.
Matuƙar muka ba su ilimi, su da kansu za su iya fayyace gaskiya da rashin gaskiya.
Na'am.
Don haka ƙoƙarin da za ka yi mana, ka samu mai gari, ka nemi alfarmarsa, ni zan kafa makaranta a ƙofar gidansa, a fara ba wa mutane ilimi. In ya so da zarar na tafi kai sai ka ɗora daga inda na tsaya.
Kai, alhamdulillah.
Kaga insha Allah su da kansu mutane za su gane gaskiya.
Alhamdulillah dan uwa. Alhamdulillah. Wannan magana da ka kawo yanzu yana nuna cewar Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'ata ta kawo neman waraka. Yawwa, to yanzu kaga insha Allah za mu je tare da kai ma za mu tafi.
Na'am.
Insha Allah muka gama shan wannan alburtuƙalin, to za mu tafi mu je mu gabatar wa da mai gari wannan batu.
Eh, gaskiya ne.
Insha Allah na san yana da fahimtar da zai iya gane cewar wannan al'amari da muka zo da shi mai girma ne.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Ai shine abin da saboda su irin waɗannan malamai na tsibbi da kake gani, fitinar da suke afkarwa a doron ƙasa, Allah ya yawa da ita.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Matuƙar aka bar mutane a cikin jahilci za su ci gaba da cutar da su. Amma in muka ba su ilimi su da kansu za su iya gane daidai da rashin daidai.
Na'am.
Eh, don haka abin da za a yi kenan.
Akar makalla wannan fa alburtuƙalin akwai daɗi.
Haba. Tun a gabas. Ko ka manta?
A'a, haba, ai ba a magana.
A tsangaya.
Ke, ɗauka ki sha.
Yanzu Umma dan Allah ba kya ganin baƙi ne fa ruwan fa dan Allah Annabi ki kalla fa baƙi ne fa. Sannan ki ce in ɗauka in sha.
A'a. Ke rubutu ne don ubanki.
Ba kya kallon wannan abun me wannan Umma dan Allah dan Annabi kika kawo min in sha dan Allah.
Ke na ce miki rubutu ne. Yanzu na karɓo shi a wurin malam, kuma da kike ganin shi na kamar yankan wuƙa ne.
Haba Umma. Ki wai Umma baki gani ba wannan abun ni dai wallahi Allah Umma.
Lallai. Kar ki sha. A'a. Dan mugunta shine kika ajiye a gabana na zubar? Lallai. Yayi kyau. Yayi kyau.
Allah ya gafarta malam. Allah ya wato akar makallahu wata matsala ce take tafe da ni.
Ina jin ka. To tambaya ce ko matsala?
Eh to duka ne da tambayar da kuma matsalan ma.
To.
Wato akar makallahu muna zaune a gida ɗaya ni da yayana. Suna tare da matarsa. Suna tsananin soyayya, suna son junansu. To akar makallahu sai tsautsayi ya zo ya gifta sai ya mata saki uku. To bayan ta koma gida ‘yan kwanaki kuma akar makallahu suna son junansu dai sai suke buƙatar su dawo su ci gaba da zaman aure. To kuma mutanen gari ana ta cece ku ce cewar wai auren nan ba zai koma ba.
An juwa.
Allah akar makallahu. To shine sai na ga tun daga girgat masu warware matsala ga ku a gari, ai ya kamata a ce in zo a warware mana wannan matsalar.
Ƙwarai kuwa. Ai ko 100 aka yi mu muna iya mai da shi.
Allah akar makallahu.
Au. Ai ka san shi ilimi ana cewa kogi ne.
To mu mun shiga sai da muka yi fandin-fandin a ciki.
Na'am. Allah ya ja da ran malam. Allah ya ja da ran malam.
A samu maiwa mai kyau.
Na'am.
Ta sha surfe. In aka surfe ta a samu matar da ta iya kunun kanwa. Ta yi kunun kanwan nan.
Kuma kallau kamar dai kandala a bata ta yi tunda na ga kunun nata ta iya.
Eh to idan a gidan naku ba wacce ta iya a iya kaiwa ai ku samu ta haya din. Amma dai a samu wacce ta iya kunun kanwa mai rai da lafiya. Ta yi kunun nan na kwano guda. In ta yi kunu na kwano guda mai zafi, iban farko a fara kawo mun.
To a karama kallau.
In ya so daga nan kuma sai a sadakar.
Na'am. Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya.
To.
To an aka yi wannan, ai shikenan.
An gama.
Sai su koma abinsu.
Allah ya ja da Na'am.
Amma abin da za a yi, shi yayan naka wanda ya yi ɓanɓarmar, ka zo da shi.
Mutuwa tare?
Ku zo ya ɗan ba da abin sadaka.
A to ta
To daga inda ya ba da abin sadaka kuma sai a je sai a yi kunun.
To mu fara zuwa da shi.
A ku fara zuwa da shi ya ba da abin sadaka.
To a karama
Daga nan kuma sai a zo a yi kunun ai.
Ai a karama kalla rashin sani ya fi da rediyo dan da na sani ma ai tare za mu to. Allah ya saka da
Ai ka gaya musu ko 100 ne mu muna gyara shi.
Alhamdulillah. Ai da malamai an ce malamai magada annaba.
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wato ainihin kaga idan aka samu aka yi masa bayani ya fahimta, to wannan ne insha Allah za mu kawo ƙarshen wannan balahira ta sa.
Shi ne dai abin da ya kamata.
Na'am, na'am.
Bai kamata a bar ɓanna ta rinƙa yaɗo a doron ƙasa ba. Tunda ba a san inda za ta tsaya ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya ta malam.
Allah baka yawan rai. Barka da yammaci. Na gajiya. Alhamdulillah.
An fito?
Masha Allah.
To, Allah ya gabata malam. Lafiya ko?
Allah baka yawan rai, dan uwa ne ya zo da wata mas'ala, to zai maka bayani.
Na'am. To malam. To malam bismillah.
Insha Allah.
A ranka ya daɗe. Watakan wani al'amari ne ke faruwa a wannan gari naka, kuma wanda muka ga kai ne shugaba na al'umma wanda
Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Na'am, na'am.
nauyi yake a kanka.
Haka ne.
Don haka ya kamata a sanar da kai don a sauke nauyi na haƙƙin al'umma.
To, haka ne gaskiya. Na'am.
Game da wannan malami ne, haƙiƙa akwai ɓarna da take faruwa mai girma a garin nan, wanda muka ga ya kamata nauyi ne na al'umma da ke a kanka da yake kai ne shugaba mu fara sanar da kai don a ɗau mataki.
Subhanallah. Haka ne. Gaskiya.
Watakan yana ba da fatawa ta son zuciya, domin akwai ɗan uwa ya same ni cewa aurensa ya mutu. Ya ce ya saki matarsa har saki uku, kuma ya je neman fatawa, malam ya bashi fatawar aka gyara auren nan da kunun kanwa mai zafi.
Na'am.
To kaga wannan abu ya munana.
Subhanallah. Subhanallah.
To kaga in aka bar irin wannan ɓanna ta ci gaba da tafiya, ba a san inda abin zai tsaya ba.
Gaskiya ne.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma shi haƙƙi na ilimi a ko'ina a sanar da al'umma shine an sauke.
Na'am, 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 na'am.
Gaskiya ne.
Kuma kai Allah zai tuhuma a matsayinka na jagora.
Na'am.
Haka ne.
Matuƙar ka bar irin wannan ɓanna ta ci gaba da tafiya a haka, ba a san inda za ta tsaya ba.
Ba gaskiya ne.
Allah baka yawan rai. Ni ina ganin a shawarce kamata yayin wato ainihin mu je mu same shi a yi masa tantancewa ta musamman.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Na'am.
Idan aka tantance shi a gane a yi masa tambayoyi, idan ya ba da amsar su cikakku, to daga nan kuma ɗan gyare-gyaren da za a yi masa
Na'am.
Haka ne.
sai a yi masa.
To alhamdulillah.
Wannan ya zama dole.
In kuma ya faɗi, to wannan kuma hukunci yana gare ka.
Wallahi tilasta ma yarinyar nan na yi ta sha wannan rubutun. Dan ne ta ma na yi ta sha, ba ta sha ba. Ni wannan abu bai mun ba. Gaskiya bai mun ba. Hasali ma ni na tura rubutun na zubar.
Kika tura rubutun?
Eh?
To yanzu kuma ya kenan?
Ya kuwa kenan?
Gaskiya to ni yanzu me zan je in ce wa malam, in ce wa mutumin nan tsakani ga Allah. Kuma yanzu sauran kuɗin sa fa.
Sauran kuɗi? Ai ni kwandala ba zan cika ba. Tunda ni abun bai mun ba. Ba sa'a.
To sa'a, ai kuka so ke ma ya za a ki haifi yarki cewa ta fi ƙarfin ki ma ta kasa shan rubutu tsakani ga Allah. Tsakani ga Allah wannan abu ai bai yi ba. Yanzu mutumin nan me zan je in ce masa da ragowar kuɗin sa?
Sai ki gaya masa yanda aka yi. Sai ki gaya masa yanda aka yi. Ba sa'a. Sai kuma in je ina cika kuɗi? A'a, kwandala ba zan cika ba.
Ke ma yayi tsakani ga Allah yarki ce fa. Ta yaya za a yi tafi ƙarfin ki wai ki ce ba za ki bata magani ta sha ba? Shikenan kuma haka za a bar ta kenan?
Haddan ne ta fa na yi.
Shikenan.
Haka kurin abu bai yiwu ba sai in ɗau kuɗi in bayar.
Allah ya gafarta malam.
Allah baka yawan rai.
Sannan ku da zuwa.
Barka da yamma. Na gajiya.
Na gajiya malam. An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To madalla.
Allah baka yawan rai.
Na'am.
Abin da yake tafi da mu saboda irin yanayin mu'amalar wannan malami.
Na'am.
Wanda ka san cewar irin yadda muke mu'amala da shi ba jin daɗi ake yi ba.
Na'am.
Saboda yana ɗora mutane turbar lalata da turbar tsiya wacce bata kamata ba.
Gaskiya ne.
Saboda kuma al'ummar mu ta nan jahilci ya yi musu katutu a zuciya.
Gaskiya ne malam.
To shi ne ya zo muka gaisa da shi yake min bayani, na ce to ai ya kamata kuwa ni abin da ya sa ban cika yin bayani idan wannan malami ya yi ta'asarsa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda su mutanen al'ummar mu gani za su dinga yi kamar bakin ciki ne.
Ai.
To amma idan ɗan uwana yana tare da ni yana ba da fatawa, ni ma nakan to fatawa, za su fi yarda da al'amuran ai.
Na'am. Haka ne, gaskiya ne.
To shine muka zo muke neman alfarma domin mu samu nan gurbinka nan za a dinga ba da fatawa.
To ba komai. To ai mu wannan faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ai da ma Allah ya gafarta malam. A ce gari kamar nan matasa ba ilimin addini, iyayensu ba ilimin addini, ai ba zai yiwu ba. To mu yanzu wannan haske ne zo nan gari. Allah ya gafarta malam.
Na'am.
Nan ƙofar gidana. Ai shi ne makarantar.
Na'am, na'am, alhamdulillah.
Eh, nan za a riƙa zuwa kuma sai a daure ta.
Alhamdulillah. To alhamdulillah,
Insha Allah.
Eh, nan ne makarantar.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai dama tun da ya min bayanin halin da garin yake ciki, sai na ga cewa kuma wannan shine sauke nauyi na ilimi.
Eh, eh. Alhamdulillah, gaskiya ne,
Na'am, na'am, na'am.
Duk ilimin da Allah ya baka matuƙar baka amfanar da al'umma shi ba to bai da amfani.
gaskiya ne. Wani ba, ka gani?
Na'am, na'am.
Shi kenan kuwa.
Don haka insha Allah gudunmawa daidai gwargwado za mu rinƙa zuwa ana ba wa al'umma karatu yadda za su
Ba komai, eh. Ba komai.
Na'am, na'am.
fahimci daidai da rashin daidai insha Allah.
Na'am.
Shi wani malami ko an ji wani abu a gari ana faɗa a ƙyale ba komai, saboda mun saba da shi, an jima da shi ana abin nan.
Alhamdulillah. Na'am, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah
Allah taimaka komai.
To
ya mana jagora.
To ba ai nake da godiya, ai nake da godiya malam.
muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka insha Allah to masha Allah.
Ka lafiya. Na gode.
Insha Allah.
Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya gata malam. To wannan kiran da na yi maka yanzu a nan garin da ni da kai, ni ina shugabancin mutane. To amma Allah ya gafarta malam, kai ma ka sani mu ko ne magabatan mu.
Haka.
Yawwa. To abin da ya faru, baƙi muka yi a nan garin. Eh, baƙi muka yi. Kuma baƙin irin dai ma ƴan uwanka ne malamai. Eh, malamai ne.
To.
To ka gani a dai nan garin yanzu in dai wani ya zo aka ce wannan malami ne, to a gaskiya ni ba in dai dama ban gaya maka ba ko kwasa wani yi ba. To amma dai na an sauke su. Abin da suka ce burinsu su rinƙa zuwa nan fada, kuma gaskiya dama mutanen mai yawanci to kuma su buƙatar karatu. Mutanen mai yawanci ba su karatu na addini.
Eh to ai to
Za su zuwa ne ƙofar gida suna jarabawa, ana ɗan yi wa mutane haka karatu, suna gaya musu dai Allah annabi.
a'a. To Allah baka yawan rai.
Na?
Na ga karatun nan dai duk ƴar tambaya wanda duk ya zo da ita ai muna ba shi amsa.
Eh. Iya suna ai taimakawa za su yi, kaga in aka haɗa ƙarfi da ƙarfe. Kai da ma ai mun saba malam. Su ma tunda baƙi ne su ma ilimi na ake kogi ne. Su ma su gwada. Sai a haka ai malam ai ɗaya ne ba na abu ai ba ji. Eh, eh, ba komai.
To, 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 amma dai
Eh. A'a, ni so nake ka sahale mu.
daga wace nahiya suke?
Daga arewa suke.
Arewa.
Daga arewa suke amma can ɗin ma sun ce karatun ne ya kai su.
Mhm, ba mazauna can ba ne.
Eh, eh, can ɗin ma za su kai.
To abin da ake gudu a Allah baka yawan rai. Ka san yama-yama ba daɗi.
Eh, amma ai malam ba za ka da mutum ya zo ya ce da kuma ga buƙatar kuma.
Wanda ka san mutum ka san usulinsa.
Haka ne.
Idan ka zauna yama-yama wannan ya zo ya ce maka shi malami ne ka saukar, wannan ya zo ya ce maka shi malami ne ka saukar, to a haka za ka sauƙi danƙen da zai ja maka bala'i a gari.
Eh, to amma ni malam ni a gani na wannan ai in ka ga mutum ma wani a fuska kana ganin alamar mutum na kirki ne. Wannan mutanen sosai sai hai ne, almajirai ne algata ba ka gansu ma wataƙila ma ko an taɓa tsangaya su a wani gurin. Ka san irin an daɗe ba abin nan sai ga eh ba komai.
Mu da muka yi yawon neman karatu, muka yi yawon duniya, mu muka san sharrin ɗan adam.
Su ma sun ce sun je gabas. Su ma sun ce sun je gabas. Ƙwarai kuwa.
To,
Eh, wataƙila ma an haɗa can.
to shikenan.
Eh, za a gansu. To yawwa za su fara ina jin ma ko gobe Allah ko haka.
To, a nan wai za su riƙa ba da karatun?
Eh, a ƙofar gidan ba kada ma nace ai nace ba mu da aji. Firamare dama ta yara ce ƙanana. Nace aka zo sai a samu tabarma ƙatuwa sai a ba ku. Eh, ba komai.
To, To shikenan.
Haka za mu yi. Hakuri za a yi malam.
A'a, ba wani abu ba ne, daman dai ina ji gudun kasan mu malamai.
Eh. Ya saboda Eh. Eh.
Yanayin mu sau da yawa in aka ce ga wani ba'ari ga wani ba'ari, wuta takan tashi.
Mm. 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 Eh. Subhanallah.
Sai wuta ta tashi in ɗaya dugunzuma.
Ta Allah sauke. Ai ka san sha'anin kuma sai haƙuri malam.
To.
Eh, tana yi wala ma ai karɓa ta ke haka yadda ta zo. Eh, haka ne za haƙura malam. Eh, ba komai. A sauka lafiya.
To.
Eh, za a kawo gero buhu guda ne amma kawai sai a haƙuri.
To.
Buhu guda ne.
To wanda aka kawo daga local government ɗin ne?
Eh, shi ne dai.
To.
Eh, ai bai ƙare ba.
To.
Na sauka lafiya.
To ina godiya.
A sauka lafiya malam. Eh, sauka lafiya.
Ina godiya.
Sauka lafiya.
To.
Eh.
Ayar da za mu karanta ta ƙarshe ita ce wacce Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib
Na.
Na'am.
ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa ka faɗa wa bayina ya ma'aikin Allah cewa idan suka kira ni haƙiƙa ni ina kusa da su.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi.
Bayina in suka kira ni anni qaribun ina kusa da su.
Mm.
Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kuma a duk sanda suka buƙaci wata buƙata ko suka roƙe ni zan amsa musu roƙonsu.
Haka.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Malam.
Wannan shi yake nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya mana gata.
Alhamdulillah gaskiya malam.
Babu wani hijabi tsakanin Allah da bayinsa.
Sosai sosai.
Alhamdulillah.
Don haka ina ganin za mu tsaya a wannan aya.
Eh, inda mai tambaya kuma.
In ya so in Allah ya kai mu sai a ɗora.
Eh. Eh, akwai mai tambaya kuma.
Don haka inda mai tambaya
Eh, yau.
Eh.
ko da abin zai gagara dai ga ɗan uwa malam Mutawakkilu insha Allah za a samu fatawa da za a bayar.
Sai ya tambaya.
Allah ya gafarta malam.
Yau.
Na'am.
Ina tambaya.
To
Yanzu Allah ya gafarta malam, kamar ni da nake siƙa haka ban san komai ba misali. Tsakanina da Ubangiji zan yi addu'a Allah ya amsa min kenan, ba sai na ba malam kuɗi an roƙa min Allah ba idan buƙata ta tashi.
Allah sarki. Wato ƴan uwa wannan abin yana damun mu. Dukkanin wani bawa da kuke gani a nan yana da matsayi a wajen Ubangiji.
Gaskiya, gaskiya ne.
Don haka Ubangiji bai sanya hijabi tsakaninsa da bayinsa ba.
Allahu akbar.
A koyaushe wani abu ya nufi bawa, ƙofar Allah a buɗe take.
Allahu akbar.
Duk sanda ka nufi Allah, Allah ya ce shi ya fi ka kusanci da kai.
Alhamdulillah.
Don haka kana da dama ka roƙi Allah kai da shi kuma ya amsa maka, ba sai ka je ka ba wa wani wani abu don ya maka wani abu.
To kaji. Haka
Dan uwa malam Mutawakil.
A ƙwarai kuwa karmakallahu, wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yana sake faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki, ko da dai ban kawo farkon ayar da ƙarshen ta ba, to a ciki dai yana faɗa cewar wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
ne. Haka ne. Mm.
Na'am.
Ma'ana Allah ya fi ka kusanci da jijiyar da take jikin wuyanka.
Allahu akbar.
Eh, kusancinka da Allah ya wuce nan.
Mm.
Eh, ƙwarai kuwa.
Samu.
Akaramakallahu ni tambaya ce abu yana ɗan shige mun duhu akan wankan janaba.
Na'am.
Ni dai kawai ji ne ana faɗa amma ban taɓa yi ba, da na samu ɗan jan gaɓo na zuba a jikina kawai shikenan.
Ikon Allah.
Wallahi to shi nake so a ɗan akaramakallahu.
Subhanallah, subhanallah. To, ala ayi halin dai wannan shine abin da yasa dama muka ce a asasa wannan makaranta
Na'am, ƙwarai kuwa.
Ƙwarai ƙwarai.
don a samu waraka.
Gaskiya.
Na'am.
To ala ayi halin wankan janaba ba wani abu ba ne mai nauyi da za a, ina jin abin fatawar da za mu baka a yanzu, wacce daga yanzu zaka iya gobe ma ka ɗora, in ya so a hankali cikin karatu sai mu shigar ko?
To masha Allah.
Eh, wankan janaba abin da ake so a farko a yayin da duk janaba ta same ka, ka ƙudirce a ranka bayan ka tanadi ruwanka mai tsarki, ka ɗaura niyya, ba sai ka zo kana ta wasu karance-karance ba tunda ban ɗaki waje ne na najasa. Wasu suna ba da wata fatawa, ba sai ka zo kana ta wasu karanta waɗansu abubuwa a cikin ban ɗaki ba.
Alhamdulillah.
Ka ƙudirce a ranka, Allah zuciya yake dubawa, niyyarka tana zuciyarka. Kai niyyar za ka yi wankan janaba. Ga ruwanka mai tsarki, za ka iya ɗaukar sabulu ka saɓa jikinka gaba ɗaya. Bayan ka saɓe jikinka sai ka ɗauko wannan ruwa mai tsarki sai ka wanke dukkanin wannan datti da ke jikinka.
Kaji. Daban kenan.
Shine yau abin da ake nufi dai shine malaman suka ce wa ta'amimul jasad bil ma'i bil ma'i dahir ko ruwa
Allahu
Alhamdulillah.
mai tsarki, da game jiki da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
In aka yi haka to alhamdulillah wanka yayi.
Alhamdulillah. Masha
Alhamdulillah, masha Allah.
Wannan shi hankali.
Allah saka da alheri.
an gode fa.
Masha Allah.
Mu fa ga Allah mutum ai mun samu haske. Sai yayi haske.
Eh, eh.
Yanzu gashi kowa ya karu. Gaskiya da ilimin haka yake.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ba kaba dabara muka yi ba. Eh, Allah ka taimaka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ba da eh Allah sai ya mu
Sai addu'a ko? Allah ya saka. Sai addu'a.
Ai addu'a to Allah ya karɓa mana.
Allah ba da.
Amin.
Allah ya
Amin ya Allah.
Amin.
karɓa mana.
Amin.
Amin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin. Amin.
وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب. فاتحة.
Alhamdulillah.
Ai abin nan ya dugun zuma ne. Jiya gudawa ta huɗu.
Goma kayi a karama kallau.
A ai akwai matsala.
Ba ƴar ƙarama ba.
Saboda na tabbatar cewar ban da maƙiyi a garin nan kamar Malam Mutawakkilu.
Ƙwarai kuwa.
Malam Mutawakkilu so yake ya gana tafaƙar.
So yake sai ya tona ma asiri.
Billahi lazi so yake tonan asiri.
Ƙwarai kuwa.
Iye! Ya kawo wannan baƙo ne ba don komai ba don su zo a tona min asiri. Ai abin da ina ganin abin da za a yi. Samu zan in bi dare in kama na gan shi fingi-fingi in rumbaci wannan malamin nasa in danna rijiya.
A akrama kallau ba haka za a yi ba. Abin da ya kamata mu idan muka yi kisa a al'amarin nan to asirin mu ya tono.
Billahi lazi in na bi dare na zaune shi ya tashi aiki.
A'a, ka ai haka. Ya dace mu tsaya mu nutsu mu fito da wata hanyar da za a ci mun zauna lafiya a garin nan.
Tunda kai kanka ɗin nan in Allah ya sa ka koro mutum ta wajenka, ka koro mai tsautsayi, ai kankan zo in baka.
Ina samu. Ina samun na ce fa ni.
A'a.
To ka gani ko dole mu haɗu mu rufa kai asiri mu sai mu nemo mafita za mu ci gaba da samun abinci. Naka ni shawara ta malam akrama kallau. Mu je mu samu bawan Allah nan. Mai masa bayani. Mu ce mu fa abin da yake zaunar da kai a garin nan neman abinci ne. Harkan nan baka santa ba. Yan dabaru kake yi saboda ka samu jahilai musan me suke kana ɗan karɓar abin da kake ce fa ne. Kaga shi ma in dai dan Allah ya zo yi, ya zo taimako ne, ai zai taimake mu.
San ƙira ka zo da jawabi.
Zai taimake mu ya rufa mana asiri.
San ƙira ka zo da jawabi.
Yawwa, wannan shine dabara.
Haka za a yi san ƙira. Oh!
Yawwa.
San ƙira ka gaji ubanka.
Amma ni ma
Billahi lazi ka gaji ubanka wajen basira.
karama kallau.
A san ƙira ka yi ƙoƙari.
Ai abin ne sai a hankali. Ƙwarai kuwa.
Ai hakan za a yi.
Ƙwarai kuwa.
Zuwa zami ni da kai mu same shi.
Sa takalman akrama kallau sai mu je.
Idan muka same shi,
Eh.
mu mabban baki.
Mu gaya masa halin da muke ciki.
Mu je mu je san ƙira.
Haka ya kamata. Yawwa, akrama kallau.
Ai bayan Allah ban san dalili ba kun ce sai mun keɓe.
Yawwa. Ai wato barka da yamma. An yi lafiya?
Barka dai. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Eh, ka gani da akrama kallahu.
Ake akara makalla barka da yammaci.
Eh, yawwa.
Barka dai. Ana lafiya?
Ya ƙoƙari. Alhamdulillah.
Madalla.
To.
Masha Allah.
To daman keɓewar dai tana da kyau. Wato ai dalilin keɓewar ita ce. Ka san a sirri ma a sirri.
Ƙwarai.
Na'am, na'am.
Eh, shi ne ya sa na ce lallai san ƙira ya zo ya rako ni.
Eh.
Na'am.
Wato ainihin abubuwa ne da muke ji can da can. Sai zamana ba ma jin daɗinsu.
Ikon Allah.
Dangane da yanda ake tafi da al'amura a garin nan.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ilimi shi kogi ne.
Ƙwarai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa an zo an tadda mu cikin ilimi.
Ƙwarai.
To wannan shi ya sa muke ganin cewa malam ya kamata mu yi magana da kai ta maslaha.
Ƙwarai kuwa.
Kowa ya ɗau bigiransa, ya tsaya iya matsayinsa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yauwa.
To, a taƙaice dai ya yi maka bayani a duƙunƙune ko a dunƙule.
Na'am.
Amma abin da ya kawo mu makasudin zuwan mu shine shi dai akramakallahu ya daɗe a garin nan.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma mun amfane shi 100%.
Na'am.
To amma da zuwanka ya sa yanzu mutanen gari sun fara wasu soki burutsu wanda ni ma shaida ne. Karatun da aka fara ɗauka a fadan mai gari a gurinka.
Na'am.
Haƙiƙa wannan karatu da ka zo kai so ɗaya zuwa biyu kan aina uku ma mutanen gari sun gane cewar a cikin ɓata ake a cikin garin nan.
Da haka sun fara ƙoƙarin za su yi wa malam bore.
Ikon Allah.
To shi yasa muka zo muka yi shan kai domin mu sanan maka.
To.
In dai taimako ka zo yi garin nan, kamar yadda aka taimake ka aka sauke ka, in dai taimako ka zo yi garin nan dan Allah, to a taimaki malam, a taimake mu, a san hikimar da za a yi a rufa malam asiri ya ci gaba da cin abinci.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa.
Maganar 'yan taimako da muke bayarwa.
Eh,
Ka san duk duniya duk wanda ya ce laƙani ba laƙani ya ce ba Allah.
ba Allah.
To, don haka muna ɗan ba da 'yan laƙunƙuna ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kuma mutane suna nema su ce wai laƙani bai ba.
Kuma fata wannan kaf garin nan tun iyayenmu da kakanninmu malam ne yake yin fatawa a garin nan.
To alhamdulillah.
Kaga yanzu rana tsaka aka ci an datse malam cin abinci, ai karamakallahu, ai sai a duba.
Bayan Allah, na ji daɗi wannan zuwa da kuka yi don a fahimci juna. Alhamdulillah. Kuma ni abin da ya kawo ni garin nan baƙunta wajen ɗan uwa. Kuma na zo na samu al'umma cikin wani yanayi na jahilci. Mu kuma alhamdulillah cikin ɗan ilimin da Allah ya ba mu muka ga ya kamata mu amfanar da mutane, domin wannan shine amana ta ilimi. In Allah ya baka ka sanar da wanda bai sani ba. Don haka ni ban hana malam ya ci abinci ba, kuma ya ci gaba da al'amuransa. Amma insha Allahu gaskiya za mu ci gaba da faɗin.
Yanzu malam duk irin bayan da muka yi ma ka fahimta, amma ba za ka yi abin da muke so kai ba.
San kira minti ɗaya. Malam, wa kake?
Allah gafarta. Jabiru nake.
Jabiru.
Na'am.
To, Jabiru, na fahimce ka. Ba 'yan a zauna lafiya ba.
Na gani ni ma. Na gani.
Eh, in ka ga mutum yana maƙale murya, yana 'yan noƙe-noƙen nan, to daman da fitina ya zo.
Ƙwarai.
To,
Bawan Allah, ni addini nake wa hidima.
Malam dakata, dakata, dakata.
yanzu dakata, magana ta wuce.
Yawwa.
Tunda ka ce haka, ka je kai haka. A je a yi hakan.
Kuma malam ka gaya mai zai gani.
A'a, ban so ka fito da magana fili ba.
Bayan Allah ba shikenan, tunda ba za ku fuskance ni ba.
Kaga shikenan. Eh.
Ma'assalam.
Kai ka je.
Ba sauka lafiya.
Wannan
Ai, ina gaya maka, ni da na fahimci ma haka yake, wannan ɗan Chadi ne.
ƙwarai kuwa na ga alama.
Ai, ba Maidugurin zuwa yi.
Ba yaron ba mutum arziki ba ne.
Kana ganin abu rage-rage?
Da bari na yadda ka tumbatsan nan ma an gama da shi. Mu je kawai.
Ai, ban ni kawai. Sai na zauna. Abin da za a yi. Eh, zuwa zaki, ni zan fara fita. Saboda akwai miyagu. Idan na duba hanya na ga babu kowa gaba zai mun gudu da arewa zan ki zo ki za hanya. Godiya nake fa. Ina godiya.
Assalamu alaikum. Subhanallah.
Eh?
Ai ba kawai rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Dan wa?
Ta ƙare.
Ta'asa?
Zo ki wuce wala bai. Me kenan wannan?
To kuma a shigo gida ba sallama.
Yarinya. Ai mun yi salama baka je ba ne ba.
Kare kuwa.
Ai ba za ka je ba. Bayar Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan lamari ya munana. Bawar Allah, me yasa ki wannan hali haka?
Ya haka?
Subhanallah.
Wallahi ba wani abu ne ya faru ba. Daman maganin farin jini na zo ya bani, shine ya ce mu shiga daga ciki zai rubuta min kisra.
Ƙwarai kuwa. Da rufu'a.
Subhanallah.
Haka ne.
Sai ya baki na bakin jini.
Ah.
Ke.
Inna lillahi wa
Akar makalla.
Zo ki fita.
zo ki wuce.
Ƙwarai kuwa.
Zo ki fita. Zo ki fita.
Kisra da rufu'a wallahi aka rubuta mata.
Eh, a shikenan zo ki fita ke. Shikenan zo ki wuce ai.
Wallahi ba wani.
Ya shikenan ai zo ki wuce. Ke ba ku.
Allah baka yawan rai.
To ai kaga
To kaga irin abin da nake faɗa maka.
Tun kamar wannan ka shiga riga ilimi ka rinka ta'addanci.
da ma ajewa kai dai malam babba na cire maka malam zan baka ki a gona.
Gaskiya, gaskiya.
Abin da za a yi yanzu yadda ka zo garin a matsayin ka na bako, to ungulu za ta koma gidanta da tsamiya.
Rufu'a na rubuta mata wallahi da kisra.
To,
Iya su kenan.
haka ne.
Gaskiya ne.
Daga nan zuwa magariba, kar ka kuskura magariba ta maka a nan garin, wulaƙancin duniya za ka sadu da shi.
Allah baka yawan rai.
Allah baka yau rai.
A wannan rawani naka wato ainihin dan uwa ka sauke shi domin ba shi da amfani ka gama badala.
Ya wani ruwa
Ba haka ba ne. Alam mutawakkilu. Alam mutawakkilu wallahi jifa na kai. Alkur'an jifa na kai.
babu shakka ya koyi sa'a wallahi ya kama ka dam wala anda za ka mutu.
Gaskiya ne.
Na'am, na'am.
Amma ka sa same ka wallahi.
Na'am, na'am.
Gaskiya ne. Ai kai abin a jefe ne ma,
Eh,
Na'am.
amma jifan ne.
Na'am.
Allah baka yau rai.
Subhanallah.
yanzu abin da za a yi da ma Allah ne kiyaye ka da mu ɗauki doka a hannunmu a nan ba za ka fita ba.
Na'am.
Kai mutane mai akwai gida ba sun jiwo mu.
Warai kuwa za su tula masa duka. Ai tun yanzu ma mun gama abin da za mu.
Allah baka yau rai. Akwai ƴan bashika na a hannun al'umma.
Kaga to Kake bin ko ake binka?
Dan ƙarfin hali.
Ni nake bin su.
Kake bin su?
Eh.
To je ka karɓa hannu.
A'a, ranka ya daɗe, mutumin da ba sana'a yake ba wa zai bi bashi?
A ai ba zai tafi ba. To, ina ganin malam, ba fa za ka tafi ka bar mana wannan abun naka ba. Wannan fatar rago ka tattara buzun ka tafi da shi domin ka gama badala a cikinsa. Da wannan dan akwakun naka ka zubar da rairayin domin ba shi da amfani.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Malam Mutawakkilu.
Na'am.
Ai malam, a bar shi da halinsa.
Tsakanina da kai.
Ai
Tsakanina da kai Allah isa.
Halinsa in na gari ne in ma ba eh kar a yi masa ko a rabu da shi, halinsa zai bi shi
malam, kaga zo ka fita. Fita, fita. Ya fita.
Suna ƙofar gida.
in na gari ne in ma na sauka
Kai waje.
Ai akwai yara kansu kuma kansu ja mana kansu.
lafiya.